Ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantan abinda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana. Wannan shine wato takwa. To sanadiyar azumi, wato tunda azumi takawa ne, domin aikata azumi bin umarnin Allah ne, barin ci da sha wato da kake yi cikin wuni na Ramadan, wannan tsoron Allah ne. To sanadiyya haka ka kare kanka daga azaba Allah. La'allakum tattaqun, tabbas za ku kare kanku daga azaba Allah sanadiyya azumta wato azumin wata Ramadan. Allah maɗaukin sarki sai ya ce:
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To, a kahin mu ci gaba, azumi yana da sharuɗa. Akwai sharuɗa wanda suke wato na wajabci, wanda in an same su wato azumi sai ya zamo wajibi, ya zamo dole wato ga mutum. Na farko dai akwai al'islam, mutum ya zamo musulmi. Azumi yana wajaba ne ga wanda yake musulmi. Walbulo da kuma balaga, yana wajaba ga baligi, amma ana umurtar yaro yayi, ana buƙatar yayi domin ya samu training kahin balaga ta same shi ya saba. A ba zan mantawa ba, farkon farawa da wato zan fara yin azumi, sai aka ce gar a tayar da ni, na ce sai na ɗauka. To aka ƙi tayar da ni, kuma ana ganin ban na iyawa. Aka ƙi tayar da ni saboda in ka sa abu garanka to zai yi wahala wani lokaci a ce wato ka kasa tashi game da abin. Shi yasa in ka sa abu a ranka wani karon sai ka ga har mafarkin shi kana yi. To sai wato yayuna ne suka ce ba za a tayar da ni ba. Shikenan sai wato suna tashi lokacin suhur, sai na tashi ni ma. An ƙi tayar da ni kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sa na tashi. To a wannan shekara sai ni azumi guda biyu, guda biyu, yini biyu cikin Ramadan. Wuni ɗaya biyu. To wata shekara da ta dawo kuma sai ni yi sati guda, kwana 7 na azumi. To daga nan shi kenan sai aka yi tazarci. To kaga kenan dai yara su ma sai su zanyi wato don su saba, kahin wato lokaci ya kai na balaga su rige sun saba.